Yin wani abu na ta'addanci wanda ya kai haka ƙona masallaci kuma a dangana shi ga Tijjanawa, wannan abu ne wanda ya saba abin da aka san Tijjaniya a kansa, ya saba abin da aka san tarbiyyar Tijjanawa. Kowa ya sani cewa taron Takutaha ba wai na Tijjaniya ba ne kawai, na dukkan musulmi ne. Kowa yana fitowa a rannan ya bayyana farin cikinsa, ya bayyana godiyarsa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka idan an samu wani abu ya faru a wannan rana a wani gari daga cikin garukan jihar Kano, a dangana wannan abin ga Tijjanawa, to zalunci ne aka yi musu, domin an san ba aikinsu ba ne, ba harkokinsu ba ne. Suna zaune da mutane lami lafiya, da masu aibata su, da masu zagin su, da masu kafirta su, ba su taɓa nuna cewan su ba sai sun rama ko sai sun yi wani abu. Suna kullum aikinsu shine abin da suka sa ɗauka tsakaninsu da Allah na ibada da kau da kai da mai da komai ga Allah, wanda kuma haka shine yake ba su nasara a cikin duk abubuwan da suka sa a gaba. Muna so hukuma ta iya ƙoƙari ta yi bincike na haƙiƙar waɗanda suka yi wannan abun don gabatar da su gaban hukunci, kuma a yi musu dukkan hukuncin da ya dace. Amma cewa Tijjanawa suka yi wannan abun, wannan ƙazafi ne, kuma wato ɓata musu suna ne. Kuma duk wanda ya san su da wannan, to ya san cewa ba aikin Tijjanawa ba ne. Kuma ina so in amfani da wannan dama na.